Rabbi ka ƙara salatinka, gun mafakar duk bayinka, Allah har taslima. Babban burina Allah, ni in ganni cikin raula na gama cin alfarma. Madina garin manzan Allah, ai ita ce babbar daula, can aka tare girma.
مولانا محمد أزكى الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa mu a wannan rana ta Laraba da muke karatu a cikin wannan littafi mai albarka na Muktasar Al-Akhdari na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari. Kuma za mu tashi akan inda malam yake magana akan tuba. Ya ce wa shuruɗut taubati, sharaɗan tuba, annadamu ala ma fata, wan niyyatu alla ya'uda ila zambin fima baqiya alaihi min umrihi, wa an yatruka al Kafin mai sharhin abin da malam ya faɗa, farko yana da kyau mu fara fahimtar matsayin zunubi da kuma wanda ya haramta zunubin. Hakika Ubangiji Madaukakin Sarki ya shar'anta shari'ar musulunci, kuma ya dinga aiko annabawa alaihi salatu wassalam don faɗakarwa da nusarwa akan yadda za a bauta wa Allah Madaukakin Sarki wahdahu shi kadai. Waɗannan annabawa alaihi salatu wassalam dukkaninsu sun zo da tsari na shari'a da koyarwa har zuwa kan khatimul anbiya wal mursalin alaihi afdalus salatu wa atammu taslim sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya zo da shari'a wacce take gara lailuha kana hariha, faratas daranta kamar wuni yake, kamar rana yake, babu wani abu la ya ɗora mu akan yadda za mu guji wannan abin da yadda za mu tsere masa. To Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicci ɗan adam kuma ya bashi wannan shari'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya san ɗan adam yana da rauni. Idan aka ce mutum ya yi, yakan samu rauni na jahilci, ko rauni na rafkana, ko rauni na ganganci, ko rauni na sakaci, sai mutum ya aikata abin da ba daidai ba. To Allah madaukakin sarki sai ya buɗe ƙofar da ake kiranta tuba. Subhanallah. To sai Allah madaukakin sarki ya buɗe ƙofar da ake kiranta tuba. Idan mutum ya yi laifi, to yana dawowa ya tuba, sai Allah madaukakin sarki ya karɓe shi. Wannan tuba hanya ce ta samun yardar Allah subhanahu wata'ala, kuma hanya ce ta samun aljanna maɗaukakiya. To da wannan ƙofar tuba da Allah madaukakin sarki ya buɗa, abinda za mu lura da shi da farko shine abinda Allah madaukakin sarki ya tanada na wanda duk ya saba masa. Wannan sabawar hawa-hawa ce. Akwai sabawa Ubangiji madaukakin sarki ta fuskar kafirci. Mutum ya ƙudire wani abu a zuciyarsa wanda ba haka Allah yake buƙata ba, ko da ya zama kafirci ko ya zama shubha. To idan mutum Allah ya taimake shi, ya yi tadarikinsa da rahama, ya karɓi shari'a, ya zama musulmi, ya fita daga kafirci, to sai zama al-islamu ya jibu man qablahu. Musulunci sai share masa duk abin da ya na baya Na kafircinsa, sai Allah ya karɓe shi. Haka kuma shubuha, idan mutum ya ƙudure wani abu na shubuha dangane da janibin Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda na faɗa a karatunmu na baya cewa mutum ya zama yana kiwo, sai ya ƙudure a zuciyarsa cewa idan wata musifa za ta same shi, to za ta iya faɗawa kan wannan dabbobin, shi sai ya tsira. To wannan kuskure ne, babu tauhidi ingantacce. Ko mutum ya ƙudure a zuciyarsa cewa wani abu yana da tasiri ba Allah ba subhanahu wata'ala, to shi ma ya ƙudure abin da yake kuskure. Wuta da ake gani da take ɗabi'ar ta ƙonawa da lalata al'amura, da yadda dai aka san wuta, to wannan ƙunar da wannan zafin ba nata ba ne, kuma ba ta da iko, ba ta da komai, ba ta da tasirin komai. Allah madaukakin sarki shi yake da wannan ikon. Idan mutum ya kaddara ko ya ƙudure a zuciyarsa cewa wuta tana da tasiri, tana da ƙonawa a kan kanta, to sai zama ya shiga kafirci. Haka kuma idan mutum ya ɗauka wuta tana da tasiri amma Ubangiji ne ya sa mata tasirin kuma take ƙonawa, to sai zama ya yi fasikanci. Abinda ake buƙata ya ji cewa mutum ya ƙudure a zuciyarsa cewa kawai ala ce, yadda Allah ya so da ita haka zai yi. Don mun gani yadda ya ba wa Annabi Ibrahimu alaihi salam kariya a wutar da tsuntsu baya wucewa ta samanta saboda tsananin zafi sai ya faɗo ya mutu. Amma aka sa Annabi Ibrahimu a ciki, Allah madaukakin sarki ya mata umarni, ko ni bardan wa salaman ala Ibrahim, ta zama sanyi da aminci a bisa Annabi Ibrahimu alaihi salam, kuma hakan ta kasance. Ashe kenan ba ta da wani tasiri, ba ta da wani abu akan kanta, ba ta da komai, Ubangiji shi yake da iko. To dukkanin wani abu da mutum yake iya gani ko yake hasashe ko yake rayawa yake amfani da shi, to babu wani abu da yake da tasiri ko a ce a kan kansa ko kuma a tasirin aka sa masa sana yake yiwuwa, duk babu wannan. Allah shi kaɗai shi yake da komai, komai na Allah ne. Shi yasa za mu ga hata Shata akwai waƙar da yake cewa Allah dan Allah Allah. Wannan shine tauhidi. In za ka roƙi Allah, to shi ɗin za ka roƙa, komai kame da shi lamarin gare shi gaba ɗaya subhanahu wa ta'ala. To idan mutum ya yi saɓanin wannan, to ana buƙatar ya dawo kan tauhidi na daidai, ya tsarkake wahadaniya ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya yadda cewa babu wani abu da yake da tasiri sai abin da Allah madaukakin sarki yana da yake da iko a kai ya so ya yi, kawai shi yake faruwa. Ba wani abu da yake da tasiri, komai tasirinsa Allah ne subhanahu wata'ala. Abu na gaba shine zunubai. Musulunci a aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a an raba zunubai gida biyu: akwai alkaba'ir, akwai as-saga'ir. Akwai manya-manyan zunubai, akwai kuma ƙananan zunubai. Ba ana nufin wato a wajen janibin Ubangiji subhanahu wata'ala suke da kankanta ko girma ba, a'a, dangane da yanayin da mutum yake aikatawa. Domin a zunubi babu wani kankantarsa ko girmansa a janibin Ubangiji subhanahu wata'ala. Domin duk kankantar abu, idan mutum ya yi rashin sa'a ya gamu da fushin Ubangiji a wannan, to sai ya zama masa abin da bai taɓa tsammani ba. To amma a ƙa'ida ta koyarwar musulunci akwai alkaba'iru da kuma asaga'ir, saɓanin mu'tazilawa da suke ƙudure cewa duk zunubai iri ɗaya ne, babu wani babba babu ƙarami. To wannan aƙida ta musulunci ba ta yi da wannan ba. Kuma malamai sun yi rubuce-rubuce, kaba Imamu Zahabi ya rubuta littafinsa Alkaba'ir, ya fito da manya-manyan zunuban, ya lissafa su tun daga kan shirka da kan abin da ya shafi zina, abin da ya shafi ƙarya, da duk dai ya lissafa su irin waɗannan. To manya-manyan zunubai irin wannan, neman gafara da neman afuwar Ubangiji subhanahu wata'ala sai Allah ya yafe su. Mutum ya zama yayi tuba da ake ce masa taubatun nasuha, tuba wanda yake zarar bunu, tuba na hakika, wanda shine malam a nan ya lissafa mana wannan sharaɗan tuban.
Amma su kuma as-saga'ir, ƙananan zunubai, aka ce su ne waɗanda mutum zai ɗaga kai wacce ta zo wucewa ya kalle ta ba tare da ya sani ba, kuma ya ƙara mai da ganin sai kalle ta, to ya yi ƙaramin zunubi. Wannan salloli na farilla suna yafe waɗannan zunuban, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yafe wa mutum. Idan mutum ya yi alola, sai Allah ya tafiyar da waɗannan zunuban da ya aikata. To abin da ake so mutum ya ɗora a kai shine ya kalli wahadaniya ta Ubangiji subhanahu wataala da irin ƙarfinsa da irin abin da ya tanada na waɗanda suka saba masa. Gaɓoɓin jikin ɗan adam da suke aikata zunubi, Ubangiji maɗaukakin sarki ya tanadi ƙofofi na wuta adadin gaɓoɓin jikin mutum da suke aikata zunubi. Kowane irin zunubi akwai irin nau'in ƙofar wuta da aka tanada ta alkiyama da mutum zai shiga. Allah ya mana tsari. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya tanadi abin da yake na wato wulakanci da tozartarwa da azaba mai raɗaɗi a gobe alkiyama ga wanda ya saba masa. Tun farko dai manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya gaya mana cewa idan ran mutum ya zo zai fita, idan mutum mutumin arziki ne, to Allah madaukakin sarki zai sa mala'iku daga aljanna za su ɗauko mayafi na gidan aljanna, muski mai ƙamshi, sai su zo su tsaya mul 3 ga gidan wanda zai rasu ko daga mahallin da yake. Mala'ikan mutuwa yana zuwa yana cire ran, za su ƙaraso sai ya saka musu a wannan mayafin, sai su yi sama da wannan ran, sai a tafi illiyun. Ana zuwa a kwankwasa, wane ne? A ce wane ne, ce wane mai ibada iri kaza da kaza, ce shi ne. Sai a shigo da shi, sai a masa rajista. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda zai tadda a can muminai suna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya ce waɗanda suka san shi za su gane shi, kuma har su tambaye shi ma ya labarin su wane da su wane na duniya. Haka ce idan akwai wata mace a gidan wasu daga cikin wannan waɗanda ya tadda a can, har sai sun tambaye shi ya labarin wancan ku ta yi aure? Za su hira sosai. Ce abin da yake hana wannan hirar shine da sun tambaye shi ina wane, ce ai ya riga ni mutuwa, to a san shi bai zo nan ba, sai su yi tsit su firgita saboda tsoron Allah subhanahu wata'ala. Ce to wannan ya sami daraja, ya samu alkhairin da ba shi da iyaka. To wannan rijistar da za a yi masa a illiyun, kafin a ce an masa wanka fatina an gama wannan, an dawo da ran jikinsa, yana jin duk abin da ake yi, masu koke-koke yana jin su, masu addu'a yana jin su, da za a yi mai wanka komai yana ji, mayarwa ne kawai ba zai iya ba. To haka kuma wanda shi kuma ya sha tafi ƙarfin cikinsa, ya aikata katobara, ya yi wa Allah Maɗaukakin sarki abin da ya ga dama, kuma bai nemi gafara ba, bai sami rahama Ubangiji ba, har mutuwa ta riske shi. To shi ma haka mala'iku za su je wutar jahannama, Allah ya mana tsari, za su ɗauko ƙyalle mai ɗoyi da wari, za su zo su tsaya mil 3 da inda yake, ana cire ransa za su zo su karɓa, sai su naɗe shi a wannan mayafin su yi sama da shi. In suka je suka kwankwasa, waye? Ce wane ne, ce ai ba a san shi ba. Saboda haka ƙofa ba za ta buɗe ba, sai a dawo da shi sijjun. Nan za a yi masa rajista a nan cikin bala'i da wulakanci da tozarta. Sannan a yi mai rajista a nan kuma a dawo da shi, a dawo da ran jikinsa, yana jin komai ba zai iya mayarwa ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa wannan waɗanda suka rasu nau'i biyun nan, dama mustarihun ne aw mustarahun minhu, ko dai wanda ya huta ko wanda aka huta da shi. To idan wanda ya huta ne bayan an dada ran nasa, to zai ta gaggawa yana ta gaya wa waɗanda suke raye, ji ne ba za su yi ba, ku yi gaggawa ku kai ni ga rahamar Ubangiji, ga rahama ina kallo, ku yi sauri ku kai ni, saboda za a buɗe masa wannan alkhairin, yana gani, yana ganin mala'ikun rahama, kuma ya ga illiyun, ya ga wannan alkhairin da ya samu, za a nuna masa gidansa na aljanna.
A tafi da shi, ana kai shi makabarta. In aka binne shi, yana jin motsin takalman waɗanda suka binne shi suna juyawa, mala'ikun rahama za su shigo, mala'iku masu tambaya kai za su shigo su tambaye shi, ma za ta ƙulu fi hadar rajul, me za ka faɗa dangane da wannan babban bawan Allah? Sai su nuna masa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wannan ai Abdullahi wa rasuluhu, ai bawan Allah ne, manzansa ne sallallahu alaihi wasallam. Sai su ce da shi nam naumatul arus, ibaci irin bacin angwanci. Sai a doki kabarin nasa dama da hagu, sai ya ƙara faɗi. A wata ruwayar ce sai a nuna masa wani guri a ce tashi ka shiga kai wanka. Sai in ya shiga sai ya ga guri ne da ruwa mai kyau ba motsin kowa, sai ya yi wanka ya shirya ya nutsu. Yana dawowa cikin kabarinsa sai ya tadda kabarin an sa masa kaya na alfarma na jin daɗi da kwanciyar hankali da komai. To sai ya ga wata halitta kyakkyawa ta shigo. Ce kai wannan bawan Allah, fuskarka da alamun alkhairi, menene kai? Abin da yake bayanka ya fi abin da ka shigo da shi alkhairi. Sai ce ƙwarai kuwa, ni kyakkyawan aikinka ne, za mu zauna da kai har ila yawmul qiyamati. To an samu alkhairi. Saɓanin haka kuwa, da an zo wannan gawar za ta dinga kuka, wanda mustarahun minhu, wanda an huta da shi, gidan da yake ciki sai ya tsine masa, kuma sai ya gode wa Allah cewa na gode wa Allah yau wane na rabu da shi. Tufafin da yake sakawa sai tufafin ya gode wa Allah, na gode wa Allah yau na rabu da wane da yake saka ni. Unguwar da yake ciki duk komai, har ce hatta tsirran abubuwa da sandararru duk sai sun gode wa Allah cewa sun huta da wannan bawan Allah. Kuma ya dinga kuka kenan yana cewa ina za a kai shi, ana ganin bala'i, ina za a kai shi. A haka za a je a binne shi. Yana ganin, yana jin takunta kalmar waɗanda suka binne shi, za a zo a tambaye shi, ce me za ka faɗa dangane da wannan bawan Allah? Sai ce bai sani ba. Sai a fara tambayoyi, me kake bautawa? Ce bai sani ba. Menene alƙiblarka? Bai sani ba. Menene manhajinka? Bai sani ba. Wanda littafi? Bai sani ba. Aka ce mala'ika in ya dake shi sai ƙasa ta lantsar da shi, sannan ta sake burtsulo da shi, sannan a daki kabarinsa dama da hagu sai ya matse shi, sai haƙarƙarinsa na dama ya koma haƙarƙarin da hagu, na hagu sai ya dawo dama. Zai gamu da wannan bala'in, sannan sai ga wata halitta ta shigo mummunar kama, ga wari. Ce kai wannan yanayinka babu alheri a ciki, kuma da alamu abin da yake baya gare ka ya fi wannan muni. Sai ce ƙwarai kuwa. Sai ce masa mummunan aikinsa ne zai zauna da shi ila yawmil qiyamati. To shi mummunan aiki sai ya ƙara yin sharhi da bayani. Kyakkyawan aiki in ya faɗi cewa kawai shi kyakkyawan aikinka ne ya zo ya zauna da mutum ya ɗibe masa kewa ila yawmil qiyamati, iya haka zai tsaya. Amma shi mummunan aiki sai ya yi wa mai shi ƙarin bayani cewa ka sani Allah baya zaluntar kowa, abin da mutum ya yi shi zai gani. To haka zai zauna tattar ila yawmil qiyamati. In ya ci bashi na mutane, to kuma sai a cire masa wannan rigar ta likafani, domin wannan likafanin da aka yi masa na shari'ar Muhammadu Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam, ba za a yi masa azaba da wannan likafanin a jikinsa ba. Sai an cire masa, an ɗauko rigar kurkuku an sa masa, a buɗo wuta ta dinga lasassa, yana firgita, haka zai zauna ila yawmil qiyamati. Sannan idan aka tashi alkiyama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya da daga Isra'i da Mi'raji, a hadisin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, ya dinga lissafa irin abubuwan da ya gani na waɗanda za a dinga yi mutane azaba a barzahu. Ya ga waɗanda za a sa ɗan buda a keta daga nan bakin su sai ya zo kunne, sannan a sa daga nan idansa sai an zo nan, sai a kwantar da shi, kuma sai a kuma ɓangaren hagu sai a yi masa haka. Manzo Allah sama ya ce wannan fa sai wanda za su dinga yaɗa ƙarya ne a cikin al'umma. Ya ga wani ya sa ya fito daga ɗan ƙanƙanin rami, kuma ya zo yana ta ƙoƙarin saka kansa ya sake komawa ciki, amma ya kasa.
Ya sai wahala yake, ya gaba da bala'i. Ce wannan fa? Ce mutum ne zai dinga furta kalmomin da ya ga dama, kuma magana zarar bunu, sai ya furta ta, sai ya zo kuma da ya dinga da ya sani, sai ya ta ƙoƙarin ya maida ta, kuma ba za ta maidu ba, ta fita. Sai ya ga wasu suna cin nama ɗanye, mushi, ga jini, amma haka suke ta ci, suna cikin bala'i da tsanani, bakinsu yana faffashewa. Ce waɗannan fa? Ce mazinata ne, waɗanda ga matansu na halak za su dinga zuwa suna bin matan da ba halak ba. Haka ya dinga gani wasu mugunya tana zuba daga al'aurarsu, wani ya tashi rabin jikinsa ya shanye, ya samu paralyze. Ce sai ya ga wasu cikinsu ya zama rinɗime mai ya tura gaba, an yi layi da su, sai a turo dabbobi su taho da gudu su tattaka su, su sake dawowa su tattaka su. Ce wannan mace masu cin riba ne. To haka nau'o'in azaba ga sunan iri-iri. To kuma idan aka tashi alkiyama, tashin hankali da babbar wato garari shine ran da mutum zai tsaya gaban zatin Allah subhanahu wata'ala a raba littafi. Dama aka ce littafin ba danka mutum za a yi kowa hannu da hannu ba, kawai sakan littafin za a yi, kowace takarda ta san mai ita, za ta taho gurin mai ita. Wanda Allah madaukakin sarki masa muwafaka sai ya ga hannunsa na dama ya karɓi takardar. Allah ya mana muwafaka. Wanda kuma ya sha tabbar ƙarfin cikinsa ya yi abin da ya ga dama, to hannunsa na hagu ne zai tashi karɓi takardar. Wani kuma min wara'i zaharihi, hannunsa na hagun za a bankara shi, a fasa ƙirjinsa da shi, kuma ya karɓi takardarsa da baya da hannunsa na hagu. Allah ya mana tsari. To idan mutum aka yi wannan, ya san lamari ya ɓaci. Dama takardar shafi biyu ne rak da ita. Shafi na farko kyawawan ayyuka, shafi na biyu munanan ayyuka. To ɓangaren munanan ayyuka babu wanda in aka bashi takardarsa zai karanta wannan. Kowa ɓangaren kyakkyawan aikin zai duba. Da ya duba kuma shi ma ƙarshe, menene ƙarshe tambarin da aka yi, da ya ga cewa an ce aikinka karɓaɓɓe ne, shikenan sai mutum ya fara haƙumar kitabiya inni zanantu anni mulaqi hisabiya. Ku karanta littafi na ga na tsammanin zan gamu da kaza, alhamdulillah na yi samu alkhairi. Amma da ya ga aikinsa mardudun alaihi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mutum ya gamu da bala'i, ya gamu da bala'i, sai fara kuka, ya laita haka na tilqadiya, ina ma a ce daga duniya shikenan an yanke, daga mutuwa shikenan an yi ƙurunƙus, magana ta ƙare. Allah madaukakin sarki ce ku zuhu fagulluhu, ku kama shi ku ɗaure shi. Summa fi silsilati zar'uha sab'una zira'an fasluquhu, sannan a samu sarka ta wuta a sa masa daga baki sai ta fito ta dubararsa, a nade shi da ita, sannan a jefa shi wutar jahannama. Allah ya mana tsari. To wannan bala'in zunubi shi yake jawo mutum ya game da wannan musifin. Shi yasa Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa Adda'u wad-Dawa yayi ta bayani, yayi ta koro jawabai akan yadda mutum zai shiga taitayinsa, yayi ƙoƙari ya tsira, ya nemi gafarar Ubangiji subhanahu wataala saboda irin shu'umancin da zunubi yake da shi. Idan mutum yana ganin cewa an ce ƙananan zunubai, sai mutum ya dinga aikatawa yana ganin ai wannan ƙaramin zunubi ne, to bai san lokacin da zai taru ba, domin yayyafi kogi ai da yayyafi yakan cika. Kuma yau idan aka ce kullum za a dinga baka naira 1 kana tarawa, in aka shekara nawa kake da ita? Saboda haka shi sa sai an yi hattara, mu nemi gafarar Ubangiji subhanahu wataala, mu yi taka tsantsan. Zanuban nan kuma ga su nan burjik da yawa. Shaye-shaye zunubi ne. Allah madaukakin sarki kwakwalwar da ya wa ɗan adam bai yi ta dan wannan ba. Halittar da ya wa ɗan adam, ya halicci ɗan adam ne don mu zama kalifofinsa a doron ƙasa, don mu bauta masa hakikanin bauta, don mu yi ɗa'a gare shi da manzansa sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya zama hankalinsa ya gushe, ta ina zai iya bin wannan ka'idar, ta ina zai iya bin Allah? Mace a gidan mijinta, ɗa'a ga mijinta shine abin da Allah yake so.
Idan ta ƙi yin biyayya ga mijinta, ta saba wa Allah. Ba gundugwilar jikin miji ake wa biyayya ba, Allah maɗaukakin sarki shi ake wa biyayya. Kamar yadda wata dattijuwa take gaya mu, ta ce idan yamma ta yi za su wanke butar miji, a zuba mata ruwa, a je a ajiye a ƙofar ɗakin miji, amma sai an durƙusa an yi bismillah sannan za a ajiye butar. Babu mijin, babu wani nasa. Ce abin da yasa suke yin haka saboda Allahn da ya halicci mijin ya ce su yi miji biyayya yana kallon su. So da kan Allah ake wa biyayya. Sai ka ga iyaye da wannan lokacin ba sa kiran sunan sirikinsu, ba sa faɗa sunan miji, ba sa faɗa sunan ɗan fari, har na biyu ma ba a faɗa sunansa, kai hatta wan miji ba a faɗa sunansa. Waɗannan su ne cikakkun wayayyu, ba irin na yanzu ba. Yanzu da ake ganin an waye, me ake cewa uwar miji? Walsa ake ce mata. Ina mutunci a wannan wajen? Ina ɗa'a ga Allah subhanahu wata'ala? To mace a gidan mijinta ta yi biyayya ga mijinta shine bin Allah. Ta yi abin da ba daidai ba kuma ta aikata zunubi, za ta gamu da abin da ba ta taɓa tsammani ba gobe alkiyama. Magidanci ya ji tausayin iyalinsa, ya nemo halak ya kawo musu, shine biyayya ga Allah. Amma ya bar su a tozarci, a wulakanci, ya saba wa Allah. Ya bar 'ya'yansa babu tarbiyya, ya saba wa Allah. Su kuma 'ya'yan su yi biyayya ga iyayensu, su yi ɗa'a gare su, wajibi ne a kansu, shine biyayya ga Allah. To haka kuma dukkanin wani mutum a duk inda yake zai iya bin Allah subhanahu wata'ala idan ya so ya nemi ilimin yadda zai yi ɗa'a ga Allah madaukakin sarki, sannan kuma zai saba wa Allah madaukakin sarki idan ya yi sakaci bai ba abin da ake buƙata ba. To dukkanin zunuban da mutum ya aikata, manya-manyan zunuban ne ko kuma ƙananan zunubai ne, kamar yadda na faɗa, ba girman zunubin ake kallo ko ƙanƙantarsa ba, a'a, Rabbul Izzatu wal Jalal subhanahu wa ta'ala wanda ya haramta wannan zunubin shi ake kallo. Domin wanda ne fa'alul lima yuridu, abin da ya so kaɗai yake yi. Idan ya so ka kai biyayya gare shi, Allah madaukakin sarki ya so mutum, to ya gama samun arziki, ya gama samun albarka. In kuwa mutum ya kai yayi abin da Allah ya ƙi shi, to lamari ya ɓaci, sai game da abin da bai taɓa tsammani ba. Shi yasa ake buƙatar duk abin da mutum zai yi, ya ta neman mai Allah yake so. Duk abin da aka ce Allah yana so, to mutum ya yi ƙoƙari ya aikata wannan dan ya sami soyayyar Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda wasu daga cikin malamai suke faɗa cewa idan mutum ya yi muwafaka ya samu wannan soyayyar, to al-ma'asiyatu la tadurru ma'al muhabba ko ma'al hubbi. Zunubi baya cutarwa idan ana ƙaunar mutum. To kuma sai dai mu sani, idan fa ana ƙaunar mutum din ya samu yardar Allah, to kuma ba za a same shi da sabawa Allah din ba. Domin duk mai mukami, ai babu wanda ya kai shi taka tsantsan da wannan mukamin nasa dan baya son a tube shi. Saboda haka irin abin da ake faɗa a ce wai ga wata ibada ko ga wani zikiri da idan mutum ya yi, to wai saboda a irin ladan da ya samu, wai har sai ya dinga nemo wasu zunubai yana ɗan aikatawa, wai saboda adadin ladan da ya samu in ya je alkiyama wai ya ƙure, to gware ya dinga ɗan rage ma wannan ladan don kada ya je alkiyama ma a rasa aljanna da za a sa shi. Wal iyazu billah. Har a samu wanda zai zo ya ce wai zai yi jawabi akan wai falalar zunubai. Kaga shaidanci ne wannan. Duk wanda da za a irin wannan, babu wata magana yardar Allah a wannan, shaidanci ne, shaidan ne ya gina musu mawanka suka hau. Wanda ya sami yardar Allah ba za ka taɓa samunsa da wannan ba. Da'a ake yi, biyayya ake yi ga Allah subhanahu wataala. Lokacin da mutum ya fara samun yardar Allah, to za ka gan shi ya fi dagewa wajen biyayya ga Allah. Sannan girman Allah Maɗaukakin sarki ake kallo, ba girman zunubi ba. To idan mutum ya samu kansa kuma a tsautsayi ya aikata zunubin bisa kuskure ko bisa ganganci ko bisa gajiyawa ta ɗan adam ko jahilci, to shine malam a nan sai ce mana to shuruɗin taubati, sharaɗan tuba. Abu na farko ya ce annadamu alama fata, yin nadama a bisa abin da mutum ya aikata. Mutum ya aikata laifi, ya gane cewa wannan abin laifi ne, To yayi nadama, yayi da ya sani, yanzu Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ya halicce ni babu ni, ya bani iska nake shaƙa dare da rana ba sai na biya ba, ya bani ruwa nake sha, ruwan nan ya min amfani a jikina, kuma ya sauƙaƙa ruwan, kuma ya yi shi ruwan daɗi, kaurinsa da tsararo ɗinsa da garɗinsa daidai yadda nake buƙata. Kuma babu wata rashin lafiya da mutum zai hana shi shan ruwa, sai dai a ce ya yawaita shan ruwa, sai dai idan aiki aka yi wa mutum a ce a jinkirta kar a bashi ruwa sai wani lokaci. Amma idan ya dawo daidai, yana daga cikin abin da ake so ya sha shine ruwa. To Ubangiji da ya halicci wannan, shi zan dinga sabawa? Ubangiji madaukakin sarki da ya min ni'imomi da ba za su irgu ba, ya min ni'imar hankali, ya min ni'imar gani, ya bani lafiya. Wani yana asibiti a kwance baya iya komai, in aka ba shi ruwa cokali ɗaya ya sha sai an dinga buga wa 'yan uwa waya ana cewa alhamdulillah yau wani ya sha ruwa. To ni Allah bai jarabce ni da wannan ba, dan me zan saba wa Allah? Dan me zan dinga wa Ubangiji irin wannan abin da nake yi? Mutum yayi nadama, ya ji takaici, yayi wato ya zargi kansa, kamar yadda Shehu Usman yake faɗa rahimahullah, yake cewa idan mutum ya game da irin wannan, ya tashi ya fita ya koma wajen gari, ya yi sallah raka'a biyu, ya idar, ya zauna a ƙasa ba a kan shimfiɗa ba, ya ɗebi ƙasa ya zuba a kansa, ya fashe da kuka, ya ce Ubangiji ni ne wane wanda kai ka halice ni, kafi kowa sani na, ni ne wane mara kirkin nan, ni ne wane mai taɓargazan nan, ni ne wane mai saba maka. Allah na tuba, Allah ka gafarta min, ba ni da kowa, ba ni da komai, ba wanda zan je gurinsa, ba ni da komai, ba wanda zan jingina da shi. Allah ba wanda zai karɓe ni sai kai, in ruwa ne ni ba zan shawo ba, Allah ka gafarta mu. To shine mutum yayi nadama, yayi takaicin abin da ya aikata, ya kalli irin ni'imar da Allah ya masa, amma shi kuma yake saba wa ubangijin nan, wanda Ubangiji da kansa yake cewa wato ma garaka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka akan wannan ubangijin naka mai karamci, da irin karamcin da ya maka kake rayuwarka ba tare da kai. Yanzu wutar lantarki idan ka sha kwana nawa za a kawo maka bil? Wayarka, maganar da kake yi a wayarka in baka sa kuɗi ba za ka buga, amma kuma asalin maganar da kake nawa kake biya, nawa ka biya Ubangiji subhanahu wataala? Hasken rana da yake fitowa, wani bil aka taɓa kawo maka aka ce ka biya Ubangiji bil ɗin hasken rana, da irin alkhairan da ya saka a cikinta, wanda idan aka ce an samu wata rana bata fito ba, banda ni'ima ta Ubangiji da yake da reservoir, wani reservation da rana take da shi na sanadarinta, wanda shine yanzu da daddare ake iya rayuwa, ake iya taharruki, amma da sanyin wata sai ya daskarar da kowa. Amma wannan sauran zafin na rana, hydrogen ɗinta, shi yake raguwa cikin dare, kowa ya ci gaba da rayuwarsa. To da Allah zai janye wannan gaba ɗaya, ba mai iya rayuwa. To amma ya bar mana wannan muke rayuwa, mu kuma mu dinga saba masa. To mutum yayi nadama a bisa abin da ya aikata na saban Ubangiji subhanahu wataala. Sharadi na biyu shine wanni yatu Allah ya oda ila zambin fima baqiya alaihi min umrihi. Sharadi na biyu shine yayi niyya cewa Allah ya oda ila zambin, ba zai ƙara aikata wannan zunubin ba, fima baqiya alaihi min umrihi, na daga abin da ya saura daga rayuwarsa. Ya aikata zunubi, ya gane cewa zunubin ne, ya yi nadama, to yayi wa Allah alkawari cewa Allah na yi alkawari wannan zunubin ba zan ƙara aikata shi ba har ila yawmul qiyamati. Shine wanda Allah madaukakin sarki yake yaban muminai a cikin Alkur'ani, yake faɗa cewa su ne waɗanda ba sa iya saba wa Allah madaukakin sarki, ba sa haɗa bautar Allah da wani, ce kuma ba sa aikata zunubi su zarce akan wannan zunubin, wahum ya'lamuna, suna sane su zarce akan zunubi ba sa yi, saboda sun yi wa Allah alƙawarin babu ba su ba wannan zunubin. To abin da ake buƙata kenan. Malamai suka ce idan mutum ya zauna da asuba ko da daddare ko da wani lokaci, sai ya ga cewa me yake wa Allah wanda yake mara kyau.
Sai ya lissafa, ina yin kaza, ina yin kaza, ina yin kaza. Aka ce to abin da ake buƙata, musulunci bai wajabta wa mutum cewa sai ya bar su gaba ɗaya nan take ba, saboda ɗan adam ne. Shari'ar musulunci ma sauka ta dinga yi da tadarruj, a hankali a hankali. Aka ce sai ya shata layi da kaza da kaza, daga yau na yi alkawari har abada na daina. Washe gari ko kwana biyu sai sake zuwa, sai sake shata layi da kaza da kaza ma na daina. A haka a haka sai ya wayi gari kaf ya daina waɗannan. To haka ake buƙata. Amma mutum ya zauna sandandan baya kallon Ubangiji, wai me nake yi ne tsakanina da Allah, to sai zama ya fada ga halaka. To mutum yayi niyya cewa ba zai koma ga aikata wannan zunubin ba a iya tsawon rayuwarsa ta nan gaba. Sharadi na uku shine wa an yatarukal ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Ya bar wannan aikata zunubin da ya cuɗanya da shi, to ya bar shi a sa'ar da ya san cewa wannan abin haramun ne, ba sai lokacin da abin ya sake shi ba. Yana aikata zunubi, yana yin abin da ba daidai ba, yana wani shaye-shaye ko yana shan giya ko yana wani abu na raye-raye, ya zama shine gishirin taro. In ya zo guri yayi, in baya nan guri ya zama lami, to ya bar abin a daidai wannan lokacin. Mace tana yin abin da ba daidai ba, tana saba wa mijinta, sai ta ji labarin zai ƙara aure saboda halin da take ciki, sai ta ce to ta daina saboda zai ƙara aure. Ba daidai ba ne wannan. Abin da ake buƙata a daina saboda Allah. A bar duk abin da mutum zai yi saboda Allah. Duk abin da mutum zai yi ba don Allah ba, ya yi asara. Ya yi asara, domin babu wata halitta da take da sakamako ko take da abin da za ta ba wa mutum. Allah Maɗaukakin sarki kaɗai shi yake da komai. To mutum ya yi saboda Allah shi ne ƙarshen darajar ɗan adam. To mutum ya bar wannan zunubin a lokacin da yake jin daɗin abu. Shi ne malam yake gaya mana cewa wala ya hillu lahu an yi akhira taubata. Can yajibu alaihi ne ya bar ma'asiya ɗin, ya yi nadama kuma ya yi niyyar ba zai sake ba. To sannan kuma wala ya hillu lahu, shi ma wannan wala ya hillu lahu ɗin wajibi ne a kansa, cewa wajibi ne mutum a kansa, baya halatta gare shi an yi akhira taubata, ya jinkirta tuba. Jinkirta tuba shi ma laifi ne, shi ma laifi ne. Mutum yana aikata zunubi sai aka sanar da shi wannan abin zunubi ne, to in ya jinkirta wannan tuban ya aikata wani laifin, ya aikata laifi. Ya gaggawa ya tuba ga wannan zunubin shine abin da ake buƙata. Malamai suka ce akwai abubuwa guda biyar wanda gaggawa ake buƙata a musulunci. Musulunci yana koyar da cewa komai ka bi shi sannu a hankali, amma abubuwa guda biyar gaggawa ake buƙata. To tuba daga zunubi yana daga ciki. Daga ran da mutum aka gaya masa wannan abin laifi ne, to ya gaggawa ya tuba a wannan lokacin. Haka idan yarinya ta isa aure kuma ta samu miji nagartacce, aka yarda da nagartarsa, to a yi gaggawa a aurar da ita. Haka idan aka tabbatar mutum ya rasu, aka tabbatar ya mutu, to gaggawa ake yi abin ne shi, ba a jinkiri, ba a jinkirtawa. Haka idan ana bin mutum bashi kuma ya samu dama, to ya gaggawa ya biya wannan bashin, domin bai san abin da zai biyo nan gaba ba. To haka suke guda biyar ne, na dai faɗi guda huɗu, la'alla guda ɗayan ya kwanta mu. Wannan yana daga abin da ake so a gaggauta shine tuba. Da zaran mutum ya san abin da yake aikatawa laifi ne, to ya gaggauta ya tuba. Sannan wala ya kula hatta ya hadini Allah. Kada kuma mutum ya zo yana aikata wani zunubi, a ce da shi wani abin da kake fa laifi ne, zunubi ne, ya ce a ai daren da Allah ya shirye ni ai zan daina. Ai shirya ta riga ta zo, tunda Allah ya aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a hajjin bankwana akan sahabbai sama da mutum 100,000 ya faɗi shari'ar musulunci, ya faɗa cewa na zo da kaza, na yi kaza, na isa, ala hal ballagtu, shin na isar? Sahabbai suka ce na'am, na sata wa ballagta, ka isar ba tare da gaganiya ba, ba tare da wahalarwa ba. Ya ce Allahumma shahad, Allah ka zama shaida. Manzo sama ya isar mana. Sau da aka shari'a ta riga ta zo mana, duk wani abu na shari'a an riga an faɗakar.
Kuma an gaya mana cewa kada mutum ya kuskura yayi wani abu sai ya san hukuncin Allah a ciki, wanda mai alkadari ya faɗe shi a nan gaba za mu zo gurin. To saboda haka mutum ya ce ai sai Allah ya shirye shi, ai ya shirye shi ma daga ran da aka gaya mai cewa zunubi ne wannan, ai shiryar ta zo. Saboda haka abin da ake buƙata ya tuba nan take. Saboda haka faɗin wannan kalmar cewa ai sai Allah ya shirye ni, ko kuma a ce da shi kaza ba daidai ba ne, sai ya isgilanci ya ce to sannu malam wani, wai ai wa'azi sai su malam wani, ko kuma ce to magana da kake ta lahira wa ya je gano. Saboda tsaga da bakar magana da wato jin jur'a, ƙarfin hali wajen sabawa Allah subhanahu wataala. To faɗin haka shi ma laifi ne. Shine malam yake cewa faɗin haka fa innahu min alamati shiqa'i. Faɗin wannan mutum ya dinga cewa ai in na shiryu, in shari'a ta zo ai zan shiryu. Ce to faɗin wannan alama ce ta tsiya, alama ce ta cewa la'allafa wannan mai aikata wannan abin la'allafa yana cikin waɗanda Allah madaukakin sarki ya ce ya yi alkawari sai ya cika wutar jahannama. La'allafa watakila ko yana cikin wannan. Allah ya mana tsari. Saboda haka ba a buƙatar wannan. Idan mutum ya kuskure ya irin wannan to sai ya zama a ji tsoron kada ya zama fa alama ce ta tsiya. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idan Allah madaukakin sarki ya nufin halittar ɗan adam yana cikin mahaifiyarsa, mala'ika zai ɗauke shi, in ya je bayan duk abin da za a yi zai ce Allahumma qadir lahu rizqahu, Allah ka yanke masa arzikinsa. Sai to a nan ne sai a rubuta arzikinsa, sannan a rubuta makomarsa, shaqiyun aw sa'idun, dan wuta ne ko dan aljanna. To idan mutum yana aikata zunubi aka ce wani bari, ya ce ai sai shari'a ta zo, to ana jin tsoron alamu ne na ko shaƙawan nan ko gina cikin mahaifiyarsa an rubuta jama cewa shi tsinanne ne. Allah ya mana tsari, Allah ya tsare mu. Saboda haka shi sa abin yake da abin tsoro, da an gaya mutum zunubi ne gaggawa ya tuba. Allah ya kiyaye mu. Sannan wal khizlan, da kuma khazalu, wato a wofanta da mutum ya taɓe, ya zama taɓewa ce a bayar da mutum, wanda idan mutum ya zo yana ƙoƙarin ya yi abu kaza sai a wofantar da shi, an nusar da shi cewa a zunubi kaza da kake aikatawa laifi ne, bar wannan zunubin, sai ce a bare in ya shiryu, in aka shirye shi ya shiryu. To la'alla Allah ne ya wulaƙanta shi, to zartar da shi, baya buƙatarsa, baya buƙatarsa, shi sa ya wofantar da shi, ya ɗora shi akan wannan. Sai a jiye masa tsoron shi ma dai wannan hadisin da na faɗi ƙarshensa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nari fayadkhuluha. Mutum zai zo ya ta aikata aiki irin na 'yan aljanna, sai ya zo ƙarshe sai ya aikata aiki irin na 'yan wuta, kuma sai ya shiga wutar. To wannan abin akwai abin tsoro a ciki, akwai firgici a ciki, shi sa ake so ko da wani lokaci mutum ya makalkale wa Ubangiji. Aka gaida manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam kullun addu'ar yana daga cikin addu'o'in da yake, Allahumma ya muqallibal qulubi wal absar sabbit qalbi ala dinik. A wata ruwaya kuma Allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinik. Allah mai juya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addinin ka na musulunci, saboda hadarin abin yana da tsanani. Allah ya mana tsari. Sai ce wa damsal basirati, kuma da toshewar basira. Ubangiji madaukakin sarki da ya tanadi rahama da jin kai, wanda aljanna fiha ma ainu ra'at, akwai abin da a aljanna ido bai taba gani ba, wala uzun sami'at, kuma kunne bai taba ji ba. Kai karu wallahi wa ma khatara ala qalbi ahadin bashar au ala basharin qat. Zuciya da duk irin burinta da tunaninta, babu wani ɗan adam da ya taɓa raye wani abu da yake cikin aljanna. To wannan aljanna da Allah ya tanada don mu, kuma mutum ya ɗamsul basirati, basirarsa ta toshe, ya dinga saba wannan ubangijin da ya tanadi wannan aljanna saboda mu, har ya kai ga ya shiga, ai ƙarshen rashin basira kenan. Sau da haka aljanna an wayi gari saboda rahama dai Ni'ima ta Ubangiji, idan ka ɗaga hannu ka ce ya Allah, Allah ka bani aljanna, Allah ka bani aljanna, Allah ka bani aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce aljannar da kanta za ta ce ya Ubangiji na roƙe ka, ka bashi ni, ka shigar da ni cikinsa, ka shigar da shi cikina. Kamar yadda idan mutum ya nemi tsari daga wuta, wutar da kanta za ta roƙi Allah madaukakin sarki ta ce Ubangiji ka karewa ne daga shigata saboda ya roƙe ka. To ubangijin da yake da wannan, ai ƙarshen rashin basira kenan mutum ya ci gaba da saɓawa Allah bai dawo ya bi wannan ubangijin ba. So da haka a ƙarshe abin da zan rufe da shi shine cewa Allah madaukakin sarki baya nufin ya azabtar da mu, shi yasa aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma baya nufin ya azabtar da mu, shi yasa yayi mana arzikin zuwa makaranta. Baya nufin azabtar da mu, shi yasa ya ba mu dama da za mu iya yi ko muki. A yau in ka so a yanzu ɗin nan a harshenka ba wanda ya sani a nan, sai kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Wannan ƙwaya ɗayan yanzu da na yi, Allah ya mun goma, ya umarci mala'iku gaba ɗaya su yi mun goma, sannan zai kankare min zunubi goma, ko in ce ya kankare min zunubi goma, kuma ya ɗaga alƙadari na goma. Shin ubangijin da ya tsara wannan ya yi nufin ya azabtar da mu kenan? Ni'imarsa ba ta da iyaka. Sannan istighfari, bayan mutum ya samu wannan sharɗan tuba, to sai ya zauna ya yi istighfari, ya nemi gafara Allah subhanahu wataala. Kuma aka ce gafarar Allah da mutum zai nema, idan akwai wani zunubi muayyani da ya san cewa ya aikata kaza na zunubi, to ya nemi gafara akan wannan zunubin. Ubangiji, abu kaza da na aikata, Allah ka gafarta mun, kuma kada ka bari wannan zunubin ya min illa a dangantakata da kai. Allah ka gafarta mun, kuma ka hana na aikata abin da ya kama da shi, ka gafarta mun. Sannan kuma mutum ya nemi gafarar Allah madaukakin sarki akan zunuban da bai san su ba. Akwai rafkana. Allah madaukakin sarki yana neman mu da mu gode masa a bisa ni'imomin da ya yi mana. Amma ta yaya za mu iya gode wa Allah? Mu kalli irin ni'imomin da ya yi mana, to ta yaya za mu iya gode masa? Aka ce ran da duk mutum ya gajiya, ya ji a zuciyarsa ya gajiya, ba zai iya gode wa Allah akan ni'imar da Allah ya masa ba, to wannan gajiyawa ta zama godiya ga Allah. Sannan kuma mu yawaita godiya ga Allah ɗin ta alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan shukuru, bayan hamdala da kuma shukuru, shine mu yi ƙoƙari mu yi biyayya ga Allah. Babu asara irin saɓawa Allah, domin babu riba a ciki, kuma ya fi wahala. Amma biyayya ga Allah alheri ne da ba shi da iyaka, kuma ya fi sauƙi. Yanzu ka kalli sallar farilla guda biyar, asuba zuwa isha, gaba ɗayanta in ka tattare ta, wanda zai maka sallah asuba ya minti 5, azahar minti 5, la'asar minti 5, sai wani da wani. Wani ba ta kaiwa haka, bai fi minti 2 minti 3 ya idar. In aka yi muwafaka ko mutum ya yi minti 7, minti 10, da ƙyar za ka samu wanda zai wannan. To in ka tattara ta, kai muƙaddara ma minti 10 10 aka yi salloli biyar, minti 50 kenan, ba a kai awa ɗaya ba. A wuni guda kuma dare da rana awa 24 muke da ita. To Ubangiji maɗaukakin sarki ya ware mana minti 50, ko kuma mu faɗi irin abin da muke ɗin mu ce minti 25, tunda wanda za ka samu ya sallah ya minti 10 yana yi sai wani da wani. To minti 25, ko mu cika wa kanmu ruwa mai buri mu ce mun kai minti 50 ma muna yi, to kuma muna da awa 23 har da minti 10 wanda Allah ya ba mu shi, duk namu ne, waɗannan su ne kaɗai nasa. Shin ba ma ji kunyar Ubangiji ba akan wannan awa 23 da ya ba mu, shi kuma mu mai da hankali, mu mai da wani abu mafi yawanta mu mai da shi gare shi? Duk abin da za mu yi, mu yi iyayenmu ya zama komai za mu yi saboda shi za mu yi. Sannan wannan shine shukuru. Sannan kuma mu yi ƙoƙari mu nemi dangantaka Ta zama mai kyau tsakaninmu da Allah madaukakin sarki, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya arifka fi shidda. Ka nemi kyakkyawar dangantaka da lamuni a wajen Allah subhanahu wataala lokacin yalwa da lokacin kwanciyar hankali, to lokacin da ya tsanani ya taso to sai ya fidda kai. Aka ce idan baka da kuɗi to idan kana da kuɗi kai ta roƙon Allah madaukakin sarki ya wadata ka ya baka kuɗi. Kana da lafiya, ita roƙonsa lafiya. Duk wani abu da kake da shi na ni'ima, ita roƙon Allah wannan ni'imar ya dawwamar da ita ya baka ita. To ran da wani abu ya taso na salwantar wannan abun, sai Allah ya tuna da wannan cewar ka kaza, sai a ɗauko sai a yi maka mu'amala da wannan. Shi sa Allah madaukakin sarki ya ba mu misali guda biyu. Ɗaya na annabin Allah, annabi Yunus alaihi salam, bawan Allah ne, annabi ne. Allah madaukakin sarki ya kaddara abin da ya kaddara, sai ga annabi Yunus a cikin kifi yana jin kansa a wannan, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa wa nadainahu fi zulumati, sai ya kira mu yana cikin duhu, ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah madaukakin sarki ya ce laula annahu kana minal musabbihina, ba dan ya kasance yana cikin masu tasbihi ba, sai mu dawamar da shi a cikin wannan kifin ila yawmil yub'asun, har ila yawmil qiyamati. Malaman tafsiri suka ce kana, lafazin kana Allah ya amfani da shi cewa ba wannan ambatan na wannan lokacin ba, a dama can yana ambatan Allah, to yanzu yana ambatan namu sai muka tserar da shi. Kaga ya san Ubangiji madaukakin sarki fi rakha'i ya arifu fi shidda. To sai ga Fir'auna kuma, shi ma sai gashi a kogi yana jin wannan bala'in, sai ce la ilaha illallah allazi amana bihi banu isra'ila. Me Allah ya ce masa? Al'ana, sai yanzu, kada asaita qablu wa kunta minal mufsidin, kayi sabanka, kayi abin da kaga dama, sai yanzu ne kuma zai dawo ya ce ya tuba ya nemi gafarar Ubangiji. Kaga ba a san shi a fadar Allah ba, taɓargazarsa kawai yake ta yi, sai aka halakar da shi. To duk lokacin da mutum zai yi ya waye gari ya iyayensa ya ba Allah, Allah ya mana muwafaka, Allah ya hore mana biyayya ga Allah subhanahu wataala da da'a gare shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya hore mana yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da neman gafara Allah madaukakin sarki, kuma Allah ya gafarta mana ma qaddamna wa ma akharna wa ma alanna wa ma asrarna wa ma anta alamu bihi minna, anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In akwai mai tambaya sai a in akwai mai tambaya. Wa alaikum assalam.
Baya kan alwala.
Na'am.
Mutum ya manta
Na'am.
tafin ƙafa, dan wani gam haka sai manne a ƙafa, sai da yi sallah daga baya kuma sai ya ga wannan gam.
Na'am. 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 To tambayar da malam yake yi, ya ce idan mutum yayi alwala sai bai sani ba ashe kamar wani gam ya manne a kafarsa, yayi alwalar sai zama na wannan mahallin da gam ɗin nan yake ruwa bai taɓa wannan wajen ba, kaga ya zama lam'a. Sai bayan ya yi sallah sannan sai ya ga wannan. To abinda malamai suka ce shine idan lokacin sallar ya riga ya fita gaba ɗaya, to zai iya zuwa ya wanke wannan lam'ar, amma dan sallar gaba wadda ta baya wadda ya ta baya ta wuce, in lokacin sallar ya fita. Amma idan lokacin sallar bai fita ba, to sai ya yi bismillah ya wanke wannan lam'ar kuma ya zo ya sake wannan sallar da ya yi a daidai wannan lokacin. Wallahu alam. Masha Allah. Na'am. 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 To, malam yake tambaya cewa idan mutum ya zo masallaci ana sallah, sai yana zuwa a farkon ƙofar masallaci Sai hango liman ya yi ruku'u, kawai shi ma daga ƙofar masallacin sai ya ruku'u, kuma sai ya ta tafiya, ya ta tafiya har ya je ya tadda inda sahu yake. Malai ce me hukuncin wannan? A ba haka ake yi ba. A farko manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce mana idan za a tafi sallah to a tafi a nitse, ya ce alaikum bis sakinati, a tafi a nitse, ya ce ma adraktum fasallu wa ma fatakum faqadu ko fa'atimmu. Idan za ku tafi sallah ku tafi a cikin nutsuwa, abin da kuka riska ku sallata, abin da ya tsere muku ku rama, ku rama abin da ya tsere muku. So da haka idan mutum ya shigo masallaci ya tadda liman ya riga ya yi ruku'u, to idan ya riga ya shigo cikin masallacin ya yi ruku'un a nan, to ya samu wannan raka'ar, to sai ya ci gaba da sallarsa a nan har a idar. Amma wasu daga cikin malamai suka ce idan inda yake da inda zai tadda sahu taku biyu ne kawai, in ya sa kafarsa ɗaya ya yi ɗaya, in ya ɗora ta biyun ya riski sahu, aka ce babu laifi ya iya yin haka. Amma idan zai yi tafiya mai tsayi har ya je ta da sahu, to sai ya zama ya ɓata sallarsa, ya tsaya a nan ya ci gaba da sallarsa. Aka ce kuma abin da ya fi komai shine ya zo masallaci da wuri. Allah ya mana muwafaka. Wallahu a'lam. Na'am.
Akaramakallahu, mutum ne yana da janaba sai gari ya waye.
Na'am. Na'am.
Lokacin da zai wanka na al'ada don wannan wanka, sai da asuba mutum da yawa yi gashi yana son jam'i sai ya taimama.
Na'am. Na'am.
Hakan na farko wannan ya halatta yin taimama don samun jam'i, sannan kuma sai da safe bai yi wannan wankan ba.
Na'am.
Sai wanka na al'ada, sai da isha'i kuma sai ya tuna wannan abin ya dawo ƙwaƙwalwarsa. To wannan sallar saboda yi zai ya zai rama ko kuma sai ya gama ko sai ya rama?
To, kamar tambayar ta haka ta zama gida biyu.
Na'am.
A mai hukuncin mutum ya yi taimama don tserewar jam'i ga sallar asuba? Tambaya ta farko kenan. To, ba a yin taimama don tserewar jam'i. Don jam'i zai tsere mutum ba a yin taimama. Ana yin taimama ne don fitar lokaci. Idan lokacin sallar zai fita ta zama ƙara'i, to ana yin taimama don wannan. Amma don jam'i, tserewa jam'i ba a yin taimama. Wannan kenan. Abu na biyu kuma tambayar da kai shine mutumin da ya wayi gari da janaba kuma ya manta da gari ya waye sai ya yi wanka wanda aka saba, wanda a wankan rogo ake cewa, matasan yanzu kuma sukan cewa wankan sukari, amma wankan rogo ake cewa shine ita ce Hausa ta asali, yanda aka bare rogo aka wanke sa gashi sibil ɗin nan, to shine wankan rogo. To sai ya wanka irin wannan, ko kuma abin da malaman fiqh suke faɗa tabarrud, wankan kawai jin sanyi. To sai wannan wankan bai tashi tuna cewa bai wankan janaba ba sai sallar isha. Haka ne? Sai sallar isha sai ya tuna cewa ai fa bai yi wankan janaba ba. To wannan sallolin da ya yi a wannan tsakanin duk sai ya sake su. Sau da yanzu wankan zai yi, sannan kuma ya rama waɗannan sallolin gaba ɗaya. Kuma haɗarin abin shine idan Ramadan ne yana da azumi a bakinsa, ya tashi da janaba kuma bai yi wanka ba har rana ta faɗi, to wannan azumin ma sai ya sake shi, domin ya yi azumin gaba ɗaya ba a cikin tsarki ba, so da aka sai ya rama shi. Idan da gangan ya yi to sai ya yi kafara ma, amma idan ba da gangan ya yi ba to iya wannan azumin ɗaya kawai zai rama. Wallahu a'lam. Na'am. Wato wa alaikum salam alga tawala.
Assalamu alaikum akramakallahu. Tambaya ta shine wancan karatun da muke na wancan satin da na wannan satin, in malam yana ta jan hankalin mu, yana nusar da mu akan tuba, istighfari da sauransu.
Na'am. Na'am.
A wancan satin ya faɗa mana hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi istighfari sau 70, wata wayar ma malam ya ce sau 100.
Haka ne.
Kenan in na fahimta kamar lokaci bayan lokaci kenan.
Na'am.
To idan kuma mutum ko akwai wani lokaci na musamman na tuba a kusanci Ubangiji a kuma mai falala, akwai wani lokaci da aka ware mai falala wanda kuma idan mutum wanda wancan da yake kuma ya tafi wannan lokacin don ya nemi gafarar Ubangiji, akwai wannan?
Na'am. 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 Tawa abin da malai yake tambaya shine cewa a karatun baya Mun yi cewa mun karanta hadisin manzala sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake cewa yana tuba, yana yin istighfari sau 70, a wani lokacin kuma yake cewa yana yi sau 100. To abinda ban ƙara bayani a wancan lokacin ba, malamai sun ce wannan lafazin ba manzala sallallahu alaihi wasallam yana nufin ƙwaya 70 ɗin ba ko ƙwaya 100. A'a, yi ake yi ba adadi, ba adadi. Aka ce kwatankwacinsa shine irin abin da Bahaushe yake faɗa, ya haɗu da mutum ya ce wani kwana biyu, ai ba yana nufin jiya da yau ba. To aka ce shine kwatankwacin wancan lafazin na hadisi. Manzo sama yana yawaita istighfarin da babu adadi. To sai malam ya ce a gwargwadon wannan, tunda a hadisin abin da ya nuna shine duk majalisin da manzo sallama ya zauna abin da yake yawan yi kenan, kamar yadda kuma malamai a sahabbai suka rawaito cewa musamman lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukarwa da manzo sallallahu alaihi wasallama suran nan ta idza jaa nasrullahi wal fath, suratul nasr, an ga yawaita istighfarin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk majalisin da ya zauna sai yayi wannan. To tambayar da malam yake yi shine cewa shin a tsari na koyarwar musulunci akwai wani lokaci da aka ware ake son mutum ya zauna ya yi ta istighfari saboda falalar wannan lokacin, ko ku a ko da wani lokaci ana buƙatar istighfari? To abinda malamai suka ce shine a kowane lokaci ana buƙatar istighfari, a duk ƙibta ido. Shi sa za mu lura manzala sallallahu alaihi wasallam ya koya mana kafaratul majlis ko majalis. Idan mutum ya zo ya zauna a mahalli, in aka gama hira za a tashi, ko ya gama kasuwanci zai tashi, ko me mutum ya yi, to in zai tashi ya yi a kafaratul majlis. Ita ce to kaga ɗazuma na faɗe ta, jalla mallayensa, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ko kuma wacce mai tsayin ta Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannataka, wa min al-yaqini ma tahunu bihi alaina masa'ib ad-dunya, har zuwa ƙarshen ta. To abinda ake buƙata kenan, duk majalisin da mutum ya zauna kada ya tashi sai ya nemi gafarar Ubangiji. To sannan kuma hadisi ya tabbata cewa Allah madaukakin sarki ya nuna cewa a yanayi na yini Allah madaukakin sarki yana gafarta zunuban da aka yi da daddare, sannan a dare yana gafarta zunuban da aka yi na rana. Duk da malamai sun ce wannan hadisin ba ana nufin zunuban da aka aikata da daddare ba a gafarta su sai istighfarin da aka yi da rana shi yake gafarta zunuban dare, kamar yadda istighfarin dare shi yake gafarta zunuban da aka yi da rana. Kwata-kwata hadisin ba haka yake nufi ba. A abin da ake nufi shine dare da rana ƙofar Allah a buɗe take na duk wanda ya yi istighfari da duk wanda ya nemi shiga wajen Ubangiji, to ƙofa a buɗe take, zai samu shiga a ko da wani lokaci mutum zai samu shiga. Wasu daga cikin malamai suka ce a abin da hadisin yake nusarwa shine abin da ake ƙoƙarin nusar da mutum shine duk yadda mutum zai kai ga jan kafa, to kada ya kuskura ya aikata zunubi da daddare har ya wayi gari bai nemi gafara ba. Kada mutum ya kuskura ya aikata zunubi da rana har magariba ta yi dare ya yi bai nemi gafara ba. Shine abin da hadisin yake nufi. To amma muka lura Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani da kansa ya faɗi mahalli na yin istighfari, da yayi magana akan mutaquna, ya faɗi irin abubuwan da suke faɗa suke yi, sai ce wal mustaghfirina bil ashar, su ne masu yawaita istighfari bil ashar, shine kafin alfijir ya keto. To malamai suka ce wannan lokacin yana da falala mai tarin yawa na neman gafarar Ubangiji subhanahu wataala. Sannan malamai suka ce bayan la'asar kafin magariba shi ma lokaci ne mai tsada da idan mutum ya nemi gafara Allah yana gafarta masa. Amma malamai gaba ɗaya suka ce abinda ake lura da shi shine lokacin da mutane mafi yawa suka shagalta da neman duniya, to idan mutum ya ware shi kuma ya nemi Allah, to Allah zai masa. Ana tsakiyar kasuwa Sai mutum ya koma gefe, an kira sallah azhar, kafin a tada sallah sai ya bar kasuwancin, sai ya zo ya sallah raka'a biyu. To Allah zai kalle shi da kallo na rahama domin ya fifita janibin Ubangiji akan kasuwancinsa. Cikin dare mutane ana ta bacci, shi kuma sai ya tashi ya alola ya yi sallah, to Allah zai kalle shi kallo na rahama domin ya yarda cewa wasu suna can suna ta bacci, shi ya fifita janibin Ubangiji subhanahu wataala. Kamar bayan la'asar din, 'yan kasuwa suna ta dawowa daga gida, mata a gida suna ta ƙoƙarin girki, a hanya an cika hanya ta ko ina ya cuɗe, kowa yana ta Allah Allah ya je abin da yake gabansa, shi ko mutum ya ware ya ambaci Allah, to Allah zai girmama masa lada. Allah ya mana muwafaka, Allah ya datar da mu.
Kamar sallah da ake yi ta farilla, za a ga an yi jam'i an gama.
Na'am. Na'am.
To amma kai ka samu raka'a biyu ko ɗaya ko uku misali.
Na'am. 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 Na'am.
To amma kuma an idar, ka bi liman ka idar.
Na'am.
Ka tashi kana rama kuma sai su zo su bi ka, ya halatta ko bai halatta?
Yau. To malam tambayar da yake yi shine masubuki, mutum ya zo ana sallah ta farilla, ya samu raka'a ɗaya ko ya samu biyu ko ya samu uku, ma'ana dai zai ciko wata, shine masubuki. To idan ya tashi zai ciko ɗin, sai kuma a samu wani makararre bai samu jam'in gaba ɗaya ba, yana zuwa sai ya bi wannan wanda shi ma ramuwa yake yi. Shine malaki tambaya ya matsayin wannan. To a mazhaban Malikiya ba a yi, kowa ya yi sallarsa, ba a saba niyya. Wannan yana ramuwar sallah, wannan kuma zai zo ya yi sallarsa a matsayinsa na wanda bai samu jam'i ba, ba a yi. Amma an ce idan mutum har ya aikata haka to sai a bar shi, amma asalin hukuncin ba a yi, kowa ya yi sallarsa, masubuki ya cika sallarsa, wannan kuma da ya zo daga baya shi ma ya tasa daban, shi kenan. Ina fata an fahimta, Allah ya sa mu dace. To amma ni ma ina da tambaya. Idan misali liman ya yi raka'a huɗu sai ya yi kuskure, sai ya miƙe zai ƙaro ta biyar, sai irin wannan makararren ya zo sai ya samu raka'an nan ta biyar ta liman, wadda saboda liman ya yi ta ma sai ya yi sujjada ba'da salami saboda ya yi ƙari a cikin sallah. To shi wannan da ya zo ya samu wannan raka'a ta biyar, in ya tashi raka'a nawa zai ƙaro? Tunda shi ma liman da ya san ƙari zai yi ba zai yi ta ba, saboda ka ba a buƙatar ta, dan ma ya yi ta da ba a buƙatar ma sai ya yi sujjada ba'da salami. To ya abin yake? Shi wannan da ya zo a makare sai samu wannan raka'a ta biyar, in ya tashi uku zai ƙaro, shi kenan ya cika hudunsa, ko ya za a yi? To idan kuma tsautsayi ya ƙara faruwa, sai kuma aka samu wani shi kuma ya fi wannan makara, wannan ɗin ya tashi zai ciko sallarsa, shi ma da ya zo kuma sai ya bi shi. Ina fata an fahimta. To duk ya za a yi, ya sallar take?
Na farko, na farko wanda ya zo ya samu ta biyar ɗin zai rama uku.
Na'am. To.
In ya yi ba'adi liman shi ma sai ya yi ta.
Na'am. Eh. Na'am. To shi kuma wancan na biyun fa?
Shi ma ya biyun haka zai.
To a malam ya ba mu amsa, ya ce idan mutum ya zo ya tamu wannan, ai shi babu ruwansa da cewa liman ƙari yake ko ba ƙari ba, kawai yana zuwa ya bi wannan sallar, kawai shi ya samu jam'i. Amma ba'adin da liman ya yi saboda ƙarin wannan raka'ar, to shi ma fa in ya ci ko raka'o'insa uku sai fa ya zauna shi ma ya yi ba'adi. An fahimci wannan? To shi kuma wancan makararre na biyu, shi ma da ya zo kuma ya sake jonawa da wannan, idan ya idar ai zai ga wannan liman da ya bi ya yi ba'adus salami, to shi ma in ya ci ko tasa shi ma sai ya yi ba'adus salamu. Ina fata an gane. To amma duk gaba ɗaya malamai suka ce a yi gaggawar zuwa masallaci, saboda irin wannan hukunci in ba a zo makaranta ba ta za a sani? Sai mutum ya rikice ya lalata sallar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To malam mun ja na'am.
Idan mutum ya zo ya tarar sai ya yi tarar ta ƙarshe ta sallah, Sai ya zauna shi ma ya yi tahiya.
Na'am. Na'am.
Sai ya tashi domin ya kawo raka'o'insa guda huɗu.
Na'am.
Sai wani ya zo ya joni da shi. A matsayin sallarsa.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Malam, abin da ke tambaya shine idan mutum tahiya kadai ya samu kuma ya tashi zai yi sallarsa, sai wani ya shigo zai bi shi, ai wannan ya ma fi sauƙi, ya fi sauƙi, saboda a Malikiya an tafi akan cewa wanda duk ya samu tahiya kawai bai samu sallah ba, duk da akwai saɓani a sallar Juma'a, amma salloli kamar wannan bai sami jam'i ba sai ya samu ruku'u shine ya sami jam'i. So da kawai sallarsa zai yi kamar abin nan, yana iya ma su taru a waje su yi wani jam'in, a waje su yi wani jam'in. Saboda kaga don wani ya zo ya bi shi, wannan babu wani abu a ciki. Allah ya sa mu dace, Allah ya dora mu akan daidai. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.